Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka na Musulunci Hasken Rayuwa. Idan yanzu kuka fara bibiyan mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ganin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Babi na 69, addu'a'u qabla ta'am, addu'a da ake yi gabannin a ci abinci insha Allah. Wannan shine babi na 69. Na'am, bismillah ustaz.
إذا أكل أحدكم طعاما فليقل بسم الله، فإن نسي في أوله فليقل بسم الله في أوله وآخره. إذا أكل أحدكم طعاما
أكل أحدكم طعاما
فليقل بسم الله.
فليقل بسم الله.
فإن نسي في أوله
إن نسي في أول فليقل
فليقل بسم الله في أوله وآخره.
بسم الله في أوله وآخره. Idza akala ahadukum ta'aman, idan ɗayanku ya ci abinci, kaga ka'ida ta maimaito anan. Idan ɗayanku ya ci abinci sai ya ce bismillah. Amma a ka'ida yaushe ake bismillah? Gabanin a fara. Amma sai ce idza akala ahadukum ta'aman. Kaga in ka ɗauki irin wannan zahirin, sai ka gama ci abinci sai ka ce bismillah. Kaga kuma ba haka bane. Kaga ka'idar mun sake samun hadisin da ya fassara haka a baya. So bi ma'ana idza arada ahadukum ay ya'kula ta'aman ne, idan ɗayan ku ya ɗaura niyyar zai ci abinci, amma sai aka ce in ɗayan ku ya ci abinci yayi bismillah, maimakon in zai ci abinci yayi bismillah. So ga duk wanda ke karanta ayoyin Qur'ani da hadisai, zai ga wurare da dama aiki bai auku ba sai a kira shi a matsayin ya auku, ko kuma aikin ya auku sai a kawo shi a matsayin mai aukuwa. Wannan ilimi ne na balaga na ƙur'ani da ke bayyana ƙur'ani gagara ba ne. Mafhum? Don haka idza akala ahadukum ta'aman, idan ɗayan ku ya ci abinci, wato idan zai ci abinci. Wannan hadisi ne na Nana Aisha radiyallahu anha, ummul mu'minina wal mu'minat, as-siddiqa bintu Siddiq, dattijuwar arziki kuma 'yar gidan dattijon arziki. Hadithin iya wurin Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, hadithi na 3767, cewa idan ɗayanku zai ci abinci sai ya ce bismillah, da sunan Allah. A ƙa'ida ba zai ce fa bismillahir rahmanir rahim ba, mu kiyaye, sai dai bismillah. Duk inda nassi ya zo ya ce ka ce bismillah, to ka tsaya akan bismillah. Da inda ya zo ya ce ka ce bismillahir rahmanir rahim, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim. Inda nassi ya ce mu ce bismillahir rahmanir rahim, daga ciki akwai karatun ƙur'ani, sannan daga ciki akwai mai sallah. Lokacin da za a karanta ƙur'ani a sallah ana bismillahir rahmanir rahim. Amma lokacin da za ka ci abinci za ka ce kawai bismillah ne, ba za ka ce bismillahir rahmanir rahim ba. Ana tsayawa inda nassi din ya tsaye da kai ne. Saboda mai ai Allah din ba kokonto shine ar-rahman din, kuma shine me shine ar-rahim din, babu kokonto akai. A ka'ida fa na bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mu yi ƙoƙari duk inda ya tsaya mu tsaya, inda ya matsa gaba mu matsa, shine ka'ida. Ba a cin gyaran sa al'amari. Duk abin da yayi kai ƙoƙari lafazi da lafazi kai yadda yayin, ba mu isa mu gyara masa ba, saboda shi baya magana akan son rai sai dai in wahayi aka masa. Mafhum? Tayyib. Don haka duk abin da nassi ya kawo sai mu tsaya akan yadda nassi din ya faɗa. Wannan shine haƙiƙanin bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa in nasiya fi awwalihi, idan ya manta a farkon cin abincin bai yi ba, sai ce bismillah fi awwalihi wa akhiri, da sunan Allah a farko da a ƙarshe. Mafhum? Tayyib. Zaka sai ayi bismillah farko da kuma a ƙarshe. Hadithin asali shi ma ya zo da illa, amma hanyoyinsa sun tabbatar da cewa hadithi ne ingantacce, kamar yadda Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya faɗa. Yana da wasu kissa ma inda wani yana cin abincin bai bismillah ba, fa huwa ya'kulu ma ash-shaytan. Da ya bismillah sai shaidan ya fara ama yadda abin da ya ci tare da shi. So in ka zauna cin abinci babu bismillah, Mutum yana iya cin abinci da shaidan. Shi yasa Allah ta'ala ya jikan iyayenmu da malamanmu. Allah ya jikan iyayenmu da malamanmu. Wallahi akwai abubuwan da suka karantar da mu, sai a yanzu kake iya ƙara gane muhimmancinsu, wanda mu kuma gaskiyar magana da yawanmu suna cin amanar haihuwa, ba sa koya 'ya'yansu. A cikinmu babu wanda zai tashi gaban dattijuwarsa ko dattijansa wai ba akwai bar bismillah lokacin cin abinci ba. Kuma baka isa a gaban su ka ci da hannun hagu ba. Kuma fa ba za su gaya maka hadisin da Larabci ba. A'a, ba kyau fa. In ka ma ci da hagu sai a dake ka. Yanzu tashi na ni asali ba hagu ne, da hagu nake rubutu. Na yi ƙwallon ƙafa, da hagu nake buga ƙwallo, lefty ne. Amma mahaifiya, Allah ya ji kanta, ba ta taɓa bari na na yi rubutun addini a allona da hannun hagu, sai da dama. Wannan ya tilasta ni har a yau ina iya rubutu da dama da hagu. Hannuna na dama na hagu kamar natural ne. Haguna na dama zan iya rubutun boko da shi, zan yi rubutun addini da shi, zan yi komai. Me dalili? Saboda iyaye suka tilasta sai mun yi aiki da shi. Kuma babu dama a gaban su ka ci abinci da mai da hagu. Ina yaro ƙarami, wallahi hagun ne nake ci, amma ba a bari na. Duk yadda na yi, mahaifiya za ta kama hannun ta wanke hagu. Wani lokacin yaro sai da ce za ta sa hannun a leda na hagu ta ɗaure, sai na ci abincin da dama. Haka fa suka tarbiyyantar da mu. Amma mu a yanzu wai saboda gata ɗan kasa, "Daddy, I cannot eat with my right hand." "Okay, no problem." Wai no problem. Allah waɗannan ka yi lalace. Ba haka muke yi ba? Lalacewar yanzu su ne iyayen ma da hagu suke ci suke sha. Shine ma lalacewar. To ina za a gyara 'ya'yan? Dattawansa sun karantar da shi a ƙauye ci da dama da hagu. Yanzu ya zo ya zama ɗan Abuja, ɗan bariki ko Lagos ko Kaduna ya makale, shi ma yanzu da hagu yake ci. Wai ya ɗauka wai ci da daman ƙauyanci ne. Ai Allah wadanna ka ya lalace, Allah wadanna ka ya lalace. Annabi fa a cikin hadisai sun kai 17 da suke hana cin abinci ko shan abin sha da hannun hagu. Yana cewa kar ku kuskura ku ci da hannun hagu, kar ku sha da hagu, shaidan ke ci da hagu kuma shi yake sha da hagu, ku kar ku kuskura ku yi. Mun ga wanda yau manzon Allah izgile ce kada ka ci da dama, kada ka ci da hagu. Sai ce, "Manzon Allah, ni ba zan iya ci da dama ba." Annabi masa addu'a ya ce ba za ka iya ba, daga yanzu ba za ka iya ba. Har ya bar duniya damansa ba ta shiga baki. Yayi wa sunna izgili, manzon Allah ya masa addu'a, daga nan hannun bai zuwa baki na dama sai hagu. Kuma ya ci da hagun yayi wa Allah laifi. An fara kai mu karatun allo tsangaya tun ba mu shiga boko ba. Mu mun daɗe a tsangaya shekaru gabanin mu shiga karatun boko. An fara kai ni makarantar tsangaya wajen 1977, ina ƙarami. Malamin da aka fara kai ni wurinsa da na bar gida sunansa Malam Ishaka, yana nan a wata anguwa lokacin hanyar Gabuka in ka fita daga Fantami, waje gabanin kai kwanan Gabuka. Wannan dattijo din tun muna ƙanana aka zo addu'a an tashi a karatu, ban san komai ba a lokacin, muna ƙanana kawai karatu muke. Wallahi yana addu'a sai ce, "Ya Allah, Allah ka amintar da mu, Allah ka kosar da mu da halal, Allah ka amintar da mu daga tsoro, ka kosar da mu daga halal." Na fara jin addu'an nan a bakinsa 1977 muna zuwa karatun allo. Shine wanda ya fara ɗora mun rubutu a allo na rubuta na yi. Sai da ka karanta Ƙur'ani sai ka gane addu'ar da yake yi, ashe ba bala'in. Amma bai taɓa jan ayar ba, sai ya ce, "Ya Allah ka ƙosar da mu da halal, ka amintar da mu daga tsoro." So wannan fa duka abubuwa ne na magabatanmu wanda tarin ilimin su bai kai na yanzu ba. Yanzu ga mu ilimin ya yi yawa, rediyo ilimi, talabijin ilimi, intanet ilimi, komai ilimi. Sai aka daina aiki da ilimin, sai musu, sai musu. Babu aiki, aiki yayi karanci, sai musu. Kowa ma malami ne, da wanda ya karatu da wanda bai ba, kowa zai shiga musun addini ya yi fatawa. Allah ta'ala ya gyara mana halayenmu. Allah ta'ala ya Don haka da Allah mu kiyaye da tarbiyyar 'ya'yanmu, karantar da su ci da dama, sha da hannun dama, karantar da su yin bismillah idan za a ci, a wanke hannu idan za a ci, a hana su shan abu a tsaye ko cin abu a tsaye, a koya musu zama a ci abinci. Duk waɗannan al'amura muna ganin su ƙanana ne, amma muhimmai ne. Kuma babu mutumin da ya kai shekara 40 ko 50 da ya tashi gaban dattawa ko 60 ko 70 wai ya ce wai a gidansu ana barinsa ya ci abinci da hannun hagu, babu shi. Sai an za ce to ku yi bismillah, haka ake koya muku.
Kuma albarkacin abinci a taro a ci duka haka muke, sai ku taru a gida ku ci abinci a faranti ɗaya. Ko ruwa aka yi na sama, in mahaifan ba su fito waje sun yi abinci irin abin da ake ciyayya na abinci ba, sai an kira 'ya'ya an ci abinci da su, saboda mai albarkan abincin na cikin cin abincin tare. Haka muka tashi, ƙofar gidanku sai a zo a taru, wane ya fito da abinci, wane ya fito da, sai a zo a taru. Ba a ma gane miyar wake da nama, waye bai da nama, ba a gane waye a gidansa aka yi, waye ba a yi abincin ba, kowa zai zo ya ci ya ƙoshi. Amma yanzu kuma sharri, dukkaninmu kowa sai shiga gida ya kulle, sai ya ci abincinsa, ba damuwarsa da makwabcinsa. Allah ta'ala ka kare mu daga wannan capitalist rayuwa din. Allah ka kare mu daga wannan capitalist rayuwa din. Allah ka ba mu ikon tausayin junanmu. Allah ka ba mu ikon tausaya wa junanmu. Allah ka ba mu ikon tausaya wa junanmu. Allah ka kara mana tsoronka a zukatanmu.